Turo baki ta yi kamar tana gabansa ta ce, "Waya na." Kamar ba zai magana ba, can kuma murya a dashe ce, "Turn your back," ya faɗa yana ƙara sauke ajiyar zuciya. A hankali ta juya, zuciyarta na bugawa. Da sauri ta waro manyan idanunta. A tsaye ta gansa jikin wata haɗaɗɗiyar mota, yana sanye cikin wasu masifaffun kyawawan suit. Sumar kansa nan har wuyansa ta sauka, ya ƙara faɗawa, idanunsa sanye cikin gilas, leɓɓansa sun yi jajir da su, fuskarsa a ɗaure babu wasa. Ta cikin gilas ɗin idanunsa yake ƙare mata kallo, yana jin kamar ya je ya rungume ta ko ya ji daɗi da kuma sassauci. A hankali ya ware leɓɓansa yana mai ɗan tsotsar su ya ce, "Come here," ya faɗa a kausashe babu alamar wasa. Kana ya zame ya shiga bayan motar domin ji yake kamar zai zube saboda rawar da jikinsa yake masa. Zame wayar ta yi tare da kallon Ikram ta ce, "Mu je." Ba tare da Ikram ta ce komai ba ta bi bayanta har zuwa wajen motar. Idanunsa ya mayar kan wayarsa yana dannawa har suka ƙaraso wajen.
Ikram
ta yi ta maza ta ce, "Evening." Banza ya mata, ba wai don bai ji ba. Ganin haka ya sa ta yi baya tare da juyawa tana girmama jan ajin Abu Malik. Julde da take tsaye ta ɗan sauke numfashi ta ce, "Ba ni wayar." Ba tare da ya kalle ta ba ya miƙa mata wayar. Da sauri ta miƙa hannunta za ta amsa. Cikin zafin nama ya sanya hannunsa ya fusgo ta jikinsa tare da mayar da ƙofar ya rufe. Direban da ke cikin motar ya ja da sauri ya bar makarantar. Ajiyar zuciya suka sauke a tare, musamman Abu Malik wanda ya ji wani sanyi a ransa. Jikin Julde na rawa ta ce, "Menene haka? Ni ka sake ni, ka ajiye ni." Ta ƙara maganar bakinta na rawa. Abu Malik kam jikinsa duk rawa yake, da wani sauri ya sanya hannunsa ya ƙara matse ta a jikinsa. Kana cikin sauri ya tura kansa a cikin hijabinta. Da wani irin sauri ya manna leɓɓansa a fatar wuyanta, yana sakin wani fitinannen nishi mai kama da gurnani. Gaba ɗaya jikinsa tsuma yake, ko'ina na jikinsa rawa yake, hatta naman cikin jikinsa rawa yake. Lokaci guda ɗaya tal da ya ji daɗin ɗumin matarsa, ya ji sam ba zai iya samun sukuni idan ba ta kusa da shi ba. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya mai tafiya da numfashin mutum ya sauke, yana jin wasu irin fararen abubuwa na yi masa yawo a cikin idanunsa. Ajiyar zuciya ya ƙara saukewa tare da ƙara manna leɓɓansa a fatar wuyanta. Ya shiga goga mata karan hancinsa. Sanyi da kuma salon da yake mata ne ya haddasa lumshe idanunta, wanda suka janye tare da rufewa ruf. A hankali kuma bakinta ya shiga rawa, tana son furta wani abu amma ina, tsoro da tarin gigitan fargaba, al'ajabi da kuma tarin ta'ajjuji suka haɗu waje guda suka narkar mata da zuciya. Hakan ya sa ta kasa furta komai sai rawa da jikinta yake.
Haƙoranta suna rawa.
Suna haɗewa waje guda suna ba da wani sauti gab. Da sauri ta sanya hannunta ta riƙe kafaɗarsa tana cije leɓɓanta. Lokacin da ta ji saukar tattausan leɓensa a saman fatar wuyanta, yana mata wani sihirtaccen tsotsa, yana sauke mata zazzafan iskar bakinsa mai ɗumi sosai. Abu Malik wani irin rawa tsokar jikinsa ke yi, ga wani kakkarwa da fatar jikinsa ke yi a lokaci guda. Wata jan numfashi ya yi yana ƙara cusa fuskarsa a ƙirjinta, yana shaƙar daddaɗan ƙamshin turaren al'ajabu da ke tashi a jikinta, wanda yake neman zautar da shi. Julde ji ta yi sam ba za ta iya jure abubuwa irin wannan ba, domin sun yi mata bala'in yawa. Ga wani abun da ke tsarga mata tun daga tsakiyar tafin ƙafarta zuwa madirkar kanta. Wani kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace mata, wanda ya sanya direban saurin taka burki. Shi kansa ba zai jure halin da uban gidan nasa yake ciki ba, balle kuma wacce ake wa. Gefen titi ya samu a hankali ya fakin, kana ya buɗe ƙofa ya fita tare da rufe musu ƙofar. Jin yadda take kuka numfashinta ke yin sama ya sa Abu Malik zaro kansa da ke cikin hijabi ɗinta. Da sauri kuma ya sanya hannunsa tare da cire hijabin ya cilli da shi waje guda. Idanunsa ya raunace.
Wanda suka cika da wani irin abu. Kafin a hankali kuma ya sanya hannunsa ya ɗauke ta cak, ya aza ta bisa cinyarsa. Cikin tsoron ballawanta ta buɗe baki da ƙyar tana jan numfashi ta ce, "Don Allah ka rabu da ni. Ina jin tsoro kada na je ka min ciki." Narkakku kuma fitinannun idanunsa ya buɗe a kanta, yana binta da wani irin sihirtaccen kallo kamar zai cinye ta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yana mai da numfashi a tausashe kuma a kasalance ya buɗe hannayensa. A hankali kuma ya zage zip ɗin rigarsa, faffaɗan ƙirjinsa ya bayyana. Da sauri ya kifa fuskarta a ƙirjinsa tare da mai da hannunsa ya rungume ta sosai, yana sakin wani ajiyar zuciya wacce take tahowa tun daga ƙasan zuciyarsa zuwa bakinsa. A hankali ya ƙarasa matse ta sosai. Julde wani irin rawa jikinta ya fara, domin ko a baya bai yi mata irin wannan riƙon ba. Hakan ya sa numfashinta fara fita da sauri, kanta ya yi mata nauyin gaske. A hankali AM ya shiga sauke mata numfashinsa a saman fuskarta kafin ya manna bakinsa a kunnenta, ya shiga tura harshensa ciki yana lasar fatar kunnenta. Cikin wata raunatacciyar murya mai ɗauke da tarin buƙatuwa ya ce, "Calm down, Ilham, magana za mu yi, okay?"
Ya faɗa yana ɗan sakar mata cizo kaɗan, irin cizon nan mai tafiya da dukkan tunanin mutum, ya tafi da shi wani waje na daban. Cikin rawar murya ta ce, "To ka sake ni mana, wallahi numfashina zai ɗauke." Idanunsa ya ware sosai a kanta cikin wani fitinannen sabon shauƙi mai tafiya da kuzarin mutum da natsuwarsa baki ɗaya ya ce, "No, I can't. Idan na barki mutuwa zan. Don Allah kada ki kashe mijin wata, kin ji?" Ya faɗa yana shafo saman ƙirjinta yana mai ƙara shigar da ita. Dole ba don taso ba ta sauke kanta a tsakiyar ƙirjinsa. Abu Malik a wahalce ya saki wani numfashi mai zafi ya sauke. A hankali ya sanya hannunsa a saman glass ɗin door ɗin ya ƙwanƙwasa. Da sauri direban ya dawo tare da buɗe murfin ya shiga. Key ya mata ya ja motar da gudu, kai tsaye hotel ɗin ya nufa da su suka bar makarantar. A can cikin masarauta kuwa, daidai wannan lokacin Queen Ramana ce zaune ita da Hadima Zubaida. A hankali kuma Queen Ramana ta ce, "Sai yaushe zan ci gaba da ɓoye Khaliluddin? Sai yaushe ne zan bayyana sa a matsayin ɗa kuma tsatson late King Tunde Muhammad Jalal? Na fara gajiya Zubaida, ni a wahalce, ke da kike renonsa a wahale. Shi kansa Khaliluddin a gigice yake, yana son zama dolo kamar zaki saboda rashin ganin mutane da baya yi. Na gaji, ba zan jure ganin Khaliluddin a haka ba. Na yi juriya lokacin Jalaluddin, ina ɗauke kai kamar bana gani, amma yanzu ba zan iya ba. Ina tunanin lokaci ya yi da kowa zai fahimci gaskiyar abin da yake ɓoye." A gigice Hadima Zubaida ta ce, "A'a uwar ɗakina, a kullum ina mara miki baya akan ɓoye gaskiyar waye Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal saboda maƙiya da kuma tarin magauta, amma a yanzu ba zan goya miki bayan ki faɗi gaskiya ba." Hawaye ne ya sauko daga kuncinta kafin ta ce, "Sai yaushe ne hawaye na za su tsaya Zubaida? Menene yasa za mu ci gaba da ɓoye gaskiya akan Zaki? Ina jin tsoron kada ɗan da na haifa da cikina ya zo yana tsanata akan wannan ɓoyayyen sirrin da nake ɓoyewa a kansa. Ina jin tsoro." Ajiyar zuciya Hadima Zubaida ta sauke kafin ta ce, "Ina tunanin komai ya zo ƙarshe. Yanzu idan kika faɗi wani abu, daidai yake da tunzura magautan Abu Malik. Sun fi mu yawa, haka kuma ba mu san ko su waye ba. Duk abin da zaki zai fi kyau a bar shi har zuwa lokacin da Abu Malik zai dawo." Lumshe idanunta ta yi a hankali kuma ta buɗe lokacin da Adams yake faɗin, "Mami, kina bani mamakin yadda kike tunanin Abu Malik zai dawo. An na tambaye ki babu adadi akan wannan yaron, who is he? Amma kin yi ignoring ɗina." Kallon sa Queen Romana ta yi cike da mamaki, fuska a are ta ce, "Adams, ka ce Zaki ba zai dawo ba. Me Zaki yi maka har haka ne? Ka san zallar so da kuma ƙaunar da ke tsakanin uwa da ɗanta kuwa?" Zama ya yi idanunsa a kan Khaliluddin wanda yake hango zallar kamar da suke da Jalaluddin, ya ce, "Mami, duk ɗan da yake son mamansa ai ba zai sace ta." A wani hargitse Mami ta juya ta ce, "What? Sata kuma? Me?"
A hankali direban ya fakin a harabar hotel ɗin kafin ya fito daga cikin motar, ya bar Abu Malik da Julde ciki. A hankali AM ya buɗe idanunsa tare da sauke ajiyar zuciya, yana mai ƙarewa fuskar ta kallo. Cikin wani irin kasala ya ware idanunsa sosai tare da yin ƙasa da kansa. Ya manna bakinsa a kan goshinta. A hankali ya sakar mata wata light kiss a goshinta. Wata sassanyar ajiyar zuciya mai ɗan ƙarfi Julde ta sauke kafin a hankali ta zare jikinta daga cikin nashi, tana sanya baby hijab ɗinta. Idanunsa masu kashe jiki ya sauke a kanta. A hankali kuma da ɗan sauri da sauri numfashinsa ya fara fita. Idanunsa ya ja ya lumshe, yana jin wani fitinannen yanayi yana ratsa masa jiki. Da idanunsa kawai yake kallonta, tana ɗaga idanu suka haɗa ido. Da sauri ta zama nata tana murguɗa masa baki. Lumshe idanunsa ya yi yana mai ɗan tauna leɓɓansa kafin a hankali cikin ransa ya ce, "This Fulani girl, za ki bayani." Ya faɗa hakan yana sanya ƙafafunsa a ƙasa tare da fita daga cikin motar. A hankali ya ɗan ja wani gajeren tsaki yana mai yatsuna fuskarsa cikin son barin wajen saboda kallonsa da ya ga ana yi. A hankali ya juya, idanunsa kawai ya tsura mata, tana zaune sai wasa take da yatsun hannunta, kanta a ƙasa. Taɓa bakinsa ya kafin ya ɗan leƙa ya ce, "Hi, get down." Idanunta ta ɗaga ta kalli idanunsa, da sauri ya ɗauke idanunsa. Hawaye na taruwa a cikinsu. Murya can ƙasa ta ce, "Ni ka mayar da ni, bana son shiga hotel." Kallon baki san abin da kike yi ba Abu Malik ya mata kafin a hankali ya tura kansa ciki. Kai tsaye hannunsa ya miƙa tare da kama hannunta ya jawo ta zuwa bakin ƙofar. Ƙin miƙewa ta yi, sai turjewa take. Hakan ya sa gaba ɗaya ya sanya hannunsa ya miƙar da ita tsaye tare da manna ta da ƙirjinsa. Ya ɗora hannunsa a ƙugunta. Sosai ya matse a jikinta. Da sauri ta sanya hannunta ta riƙe waist ɗinsa yana gyara fuskarsa a ƙirjinta. Zaman hijabin ɗin jikinta ya gyara mata kafin a hankali ya kama hannunta ya fara tafiya da ita a hankali zuwa cikin reception ɗin. Kai tsaye upstairs ya yi, daidai lokacin Saif yake saukowa, domin tun da ya zo bai tafi ba sai an gama buga wasan sa Abu Malik zai tafi. Kallon su Saif ya yi saboda wani mugun haskawa da suka yi, ba ƙaramin dacewa suka yi da juna ba, kyau na gogar kyau. Murmushi Saif ya yi ba tare da ya ce komai ba. Harara kawai Abu Malik ya watsa masa a ransa yana faɗin, "Munafiki banza." A hankali suka fara taka stairs ɗin benen har zuwa ɗakin da Abu Malik yake. Wani irin sassanyen numfashi Julde ta sauke lokacin da wani irin daddaɗan ƙamshin air freshener ya daki hancinta, wanda ya haddasa lumshewar idanunta ba tare da ta shirya ba. Shiga ciki yayi, ita kuma ta tsaya a bakin ƙofar. A hankali Abu Malik ya fara zare rigar jikinsa. Wani irin masifaffen harbawa zuciyarta ta yi lokacin da kyakkyawar surar ƙirjinsa ta bayyana. Da wani irin sauri ta rintsa idanunta tana sakin wani numfashi da sauri. Abu Malik yana zame rigar jikinsa a hankali ya sulala dogon wandonsa da ke ciki, ya rage daga shi sai tirikwata. Murɗaɗɗen jikinsa irin na masu gym ya fito ya bayyana, ga wasu zaratan jijiyoyi gwanin ban sha'awa a cikin jikinsa. Cikin nutsuwa haɗi da zallar izzarsa ya fara takawa zuwa inda take tsaye. Da sauri kuma a ɗimauce ta buɗe idanunta saboda saukar numfashinsa da ta ji a saman fuskarta. Wani irin runtse idanunta ta yi lokacin da ta gan shi dab da ita, bakinta na rawa da ɓari. Tsoro da kuma tarin fargaba suka shige ta. Cikin wata iriyar siririyar murya ta ce, Ba